One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta haramta wa Usman Soja Boy da wasu mata biyu shiga harkokin fim ko waƙa. Hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta dakatar da mawaƙin Kannywood Usman Soja Boy tare da jarumai mata biyu, Shamsiyya Muhammad da Hassana Susan, daga shiga harkokin fim ko waƙa a faɗin jihar. A wata sanarwa da kakakin hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar a yau Litinin, ya bayyana cewa matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka shigar daga malamai da al'ummar Kano dangane da sabon salon waƙa da Soja Boy ke fitowa da shi, wanda suka ce ya saɓawa koyarwar addinin Musulunci da al'adar Bahaushe. Shugaban hukumar, Abba Almustapha, ya ƙwace lasisin mawaƙin tare da bayar da umarni ga masu gidajen wasan kwaikwayo da masu shirya fina-finai da su guji aiki da su domin gujewa hukunci daga hukumar. Haka kuma hukumar ta umarci sashen tace fina-finai da kada a ƙara tace ko watsa wani ko fim ko waƙa da zai nuna fuskar Soja Boy da sauran jarumai da aka dakatar. Sanarwar ta kuma yi gargaɗi ga duk masu ruwa da tsaki a masana'antar fina-finai da su guji duk wani abu da zai iya zubar da ƙimarsu ko ya taɓa tarbiyyar al'ummar Kano, domin hukumar ba za ta lamunci duk wani abu da zai saɓawa da addini da al'ada ba. Idan ba a manta ba, a watan da ya gabata ne hukumar ta dakatar da jarumar Kannywood Samha M Inuwa bisa zargin shigar banza da nufin tsaftace masana'antar. Soja Boy dai ya yi ƙaurin suna a kwanakin nan saboda wasu bidiyoyi da suka karaɗe kafafen sada zumunta inda ake ganin shi yana runguma da ɗaukar mata, wanda hakan ya jawo masa caccaka daga abokan sana'a da kuma 'yan kallo. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV domin samun wasu labaran Kannywood. Mun gode.
Zagaye sahu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.